Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba. Duk karkarar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba. Zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa, Allah kare mai unguwa. Mai unguwa, Allah baka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa, da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yi manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar gari.
The commercial city of Kano is privileged to have the emergence of Newfield Kamfa Academy.
I'm super happy to be at Newfield Kamfa Academy. It's really an amazing school. So bring your children to Newfield Kamfa Academy. Bye.
Our English inclination endears us to people. It helps us to raise children that speak English mesmerizingly.
We discourage bullying, beating. We have other variant discipline techniques so that we use.
The Montessori approach allows children to learn through understanding rather than being told. So a child is able to build confidence and the joy in learning.
وذلك على يد أساتذة مرافقين مؤهلين قائمين بتربية الناشئ تربية إسلامية شاملة.
Newfield Kamfa Academy is opulently decorated with comfortably furnished classrooms equipped with up-to-date learning facilities, amazing playground, fully fitted hygienic kitchen, uninterrupted power supply with installed solar energy, tight security measures, advanced e-learning facilities, and lots more. Newfield Kamfa Academy is situated at Kabuga Satellite Town, Tudun Yola GRA, Gwale, Kano. Contact us via 090 7774 3003.
Ina Allah ya baka gwarzo.
Baba, ni ma har yanzu ban gane me kake nufi ba.
Haba. Yanzu saboda Allah, mama na, duk bayanin da na miki baki gane ba. Duk irin yadda na ɓata lokaci a kanki ina maki zance, duk baki fahimci abin da nake nufi ba.
Ni wallahi ban fahimta ba. Ta yaya za a yi a dama fura da ruwan kwata? Ta yaya za a yi mutum ya fahimta ya gane me ake nufi?
Ban gane me kike nufi ba.
Baba, ni fa magana ta gaskiya, ni ba sa auren sa bace ba. Dan haka ni ba zan iya auren sa ba.
Wannan fa ɗan mai anguwa ne. Ɗan mai anguwa fa?
Baba, ko ɗan mai garin nan ne ma ya ce yana so na, ba ɗan mai unguwa ba, ai zan iya tashi a ƙasa. Ballantana wancan gazara bullin, kana ganin mutum a hargitsa a birkice, shi kanshi a zabure yake kullum kamar a zabure. Sannan ni a kalli kamata a ƙauyen, duk ƙauyen nan wace ce ta rayuwa a birni ta karatu in ba ni ba? Kuma wai a zo a ce wai ni za a haɗa da wancan burkitaccen, dan girman Allah ai aka yaka kamar ba a mun adal.
A'a, ke dakata. Haba. Haba mamana. Haba mamana. Ai ni abin da nake so ki fahimta. Ai ki abin da za a duba ne. Ke fa ki duba girman ki, matsayin ki a garin nan, kin wuce manzalin aure a wannan gari. A tarihin garin nan kamar ke a yanzu kin wuce wannan manzali. Amma abin da nake duba, ina da tabbacin. Ina da tabbacin wannan duk yadda kika tsaya kika aure shi, duk irin abubuwan da yake nema a duniya na ci gaba ko na jin daɗi ko na walwala, mu ba ji daɗi, ke ma ki ji daɗi, mu ya yanki mu shaida. To ki auri wannan, ba abin da za ki rasa.
Abba, sai ka mun bayani. Ka ce cin hanci yake baka kawai ka ji daɗi. Sai yasa kake so ni ka haɗa da wancan zaburarre burkitacce. Gaskiya ni ina da saurayi a birni, wallahi ni ma na sai.
La ilaha illallah. Shirman banza, shirman wofi, ana gwada maki annabi kina rufe ido. Ya kuma kin yi wani zaune mana sai magana kin gasa ki sa baki ki ɗan kuɓe ta ba tana sa da babanta, ina gaya mata gaskiya.
To mai gida, me zan ci a kai? Na kuna yi tsakanin ka da kai da yanka, to ni kuma me zan tofa?
Mai unguwa alabaka mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi, da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi, da yayi mai unguwa ba mai manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi mai unguwa.
Ina jin ki. Me yake faruwa?
Ina son magana da ke kan maganar da kuka yi da ke da babanki.
Dan Allah babu, ki rabu da wannan magana, kwata-kwata ba ta da wani amfani. Saboda ni ba ta ɗaya daga cikin tsarin rayuwata, kuma ni ba zan amince da haka.
Wuyanki fa ya isa yanka, Sadiya. Ke daman yanzu birnin da kika je ba karatun kika yi ba kike min magana irin wannan a kaifafa haka?
Ni fa wallahi Allah ne ni ba tsiwa ne miki ba. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni dai kawai ba zan iya ba ne. Ki haƙuri.
To bari ki ji in gaya miki. Wannan ganin daman mu ne yasa har muke neman shawarar ki, muke baki zaɓi. Amma mun isa mu ɗaura miki aure da ke da Tanimu, ko kina so ko ba kya so, za a bai wa Tanimu ke. Na gaya miki.
Yan mata adan gari. To ni ma a siya min kilin ɗin mana.
Dalla malam, bani kuɗi na.
Haba, ai abin ba na faɗa ba ne.
Ni yaƙi ma na maida ba faɗa ba, bani kuɗi na.
A'a, to in ga kuɗin kika ki tara min jama'a gashi.
Dalla malam, kai ka sallame ni in tafi.
Yar kandeluwa, kandeluwa ta ba. Sai zan yi, zan bi ki ai.
Da mata zaki baka da bauna taki.
Haba Kande.
Wai kai me damuwanka da ni? Sai wani bibiya ta kake, ka bi ni a can nan ma ka biyo ni. Me kake so da ni?
Haba Kande, haba Kande. Ai kin san me nake so, zuciyarki nake so ki bani.
Inna lillahi wa inna zuciyata.
Mai unguwa alabaka mai unguwa.
Kande.
Kai maye ne?
Tabbas ni maye ne. In dai akan ki ne Kande, ni bakin maye ne ma. Haba Kande ta. Kande, ya kamata ki bani dama in shigo cikin rayuwarki Kande. Ki bani dama in saisaita miki rayuwa. Hmm? Haba Kande, haba Kande. Ki yi haƙuri ki bani dama na shigo cikin rayuwarki mana. In saisaita miki rayuwa, in saisaita miki lamarkanki. Eh?
Ni na faɗa maka ina da buƙatar baƙo a cikin rayuwata? Baƙon ma da bai san garin da zai jagoranta ba?
To ka sani fa kai makaho ne. Makahon ma wanda bayi da ɗan jagora. To ina guje maka, kar ka faɗa a ramin da ba za ka iya fitowa ba.
Kande kenan. To ai in dai ke daina yawo, zabo na yawo, wata ran za a haɗe. Kuma ba zan daina bibiyar ki ba Kande. Ba zan daina ba. Ba zan gaji da ɗan tarko na akan ki ba. Har sai na nasara akan ki. Mu zuba mu gani.
Unguwa ba mai yin manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa.
Ai ni na son ƙarago. In dai ƙarago ne kuli. Ina son ƙarago. Ƙarago ko ka samu mangosa ka ɗora shi akan ƙosai. Za ka ji komai daidai. Wato ba ku san wani abu ba. Idan Allah ya sa na zama mai unguwa, ni ba zan yi zuwan ɗan tsohon gidan gwamnati ba. Ni ban ci ba kuma na hana a ci. Kawai zan ci ne in bai wa kowa dama domin yi wa kai ne. Ina wuta za faɗa faɗa biyu. Wallahi zan ci ni ma in ba da dama a ci. Ina wuta ce gaba ɗaya mu shiga gaba ɗaya. Inna kenan.
Ai kai bakinka baya furta alkhairi.
Inna, na san abin da yake damin ki. Ke birane zan cire miki 95. Yawwa, kaga amarya kenan. Kaga amarya, ga amarya ta zo. Amarya kenan. Ga ta ta zo. Nesa ta zo kusa.
A'a. Haba bayin Allah. Ya za ku shigo gidan mutane ko sallama babu?
Ba mu iya sallama ba. Ko za ki koya mana?
Amarya kenan, kaga amarya ke gata. Amarya ke gata ta zo.
Idan ka sake kira na da amarya, sai na buɗe yatsu na biyar na maka tambari da su.
Lalle amarya tana magana, mun ga amarya.
Kai, ku shiru, ku shiru, amarya tana magana. Za ku kuza ga mauke mutum wallahi.
Wai kai yanzu har ƙarfin halinka ya kai ka je ka samu mahaifina ya baka aure na? Shin na maka kala da gidadawan matan da kake kulawa ne? Ko kuma kaga na yi kamar da sakarya ce da zan je in gama rayuwata a birni in zo in kare a wannan karkarar? Bari in faɗa maka wani abu. Wannan gargaɗi ne. Ka cire sa ranka. Za ka samu zinare mafi tsada a duniya. Saboda shi zinare da kake ganin shi, wajen haƙonsa akwai aljanu. Su kuma aljanu, to fansa hakan a gurinsu jini ne. Da fatan ka gane.
To, na gode. Na gode.
Amarya ko ta zo, mun ga amarya.
Naka shi ke ba da kai. Ko kina so ko ba kya so, wannan al'amarin Allah da sai ya tabbata. Ko kina so ko ba kya so.
Baba, yanzu dan Allah ina ribar wannan abun? Yarinyar da bata kai ta gaya maka magana ba, gashi ta shigo har cikin gidan nan kuma ta ci maka mutunci.
Ke malafar ubaki. Nake malafar ubaki. Wallahi ke in ki bace min daga gani ba, sai yanzu nan sai na tsinka miki faskare aka.
Saboda me?
Yanzu nan nan kan tsama miki faskare a banza.
Me zaka kwantsama mata faskare?
To shi ta ci gaba.
Me ya kawo na duka da faskare?
Ai ta ci ya ta ta ci gaba.
Ai kai ne abin duka da faskare.
Bari ki jin gaya miki. Idan za ki mutu wannan aure sai an yi shi. Ko za ki dare sai an yi wannan auren. Aikin banza kawai.
Jiya ta yi ma balle.
Sai gafara nan, aikin banza, talaka ya girmi sarki. Bari in je gidan sarkin noma.
Na hura wuta.
Aikin banza, aikin wofi. Sai gafara nan. Gafara nan. Za ki ga tsiya kuwa.
Ya mutum zai iya shigowa cikin gida ya rashin kunya. Ai tun da ta iya shigowa cikin gidanka ta maka rashin kunya, a waje ba shi zai hana ta maka.
Wallahi ba isa maimaita ba, ke ce biki sani ba. Ke ce biki sani ba. Shikenan. Ki ci gaba da yin wulakanci. Wata ran za ki ebo haƙwaranki akan kwano.
Nishaɗi mai unguwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Zo.
Daga ina kike?
Na je gidan sa Joni, na mai mata wayarta da na aro.
Kin san ba na son aron wayan nan fa. Har yau baki gyara wayarki ba ne?
Eh mana, ba na ce miki na je cikin gari ba zan biya yau Usman ya je ya gyaro mu.
Sai sanda kika je birnin tiken nan zaki gyara.
To ya zan yi tunda dai nan ba masu gyara, ba dole ba.
To yayi, je ki.
Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen harhaɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin Musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani, ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa ɗan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Shiri da yake zuwa muku kai tsaye daga katafaren cibiya na harhaɗa magungunan Musulunci, Daru Shafa AA Fulani Gani Ya Kori Ji. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko mai komai ya ba mu dama mun zo mun yada sansanin mu a cikin garin Gombe. Muna nan Barunde Area 1, daidai kasuwar Barunde nan saman bene za a tarar da wannan cibiyar mai albarka mai ɗumbin tarihi, Daru Shafa AA Fulani Gani Ya Kori Ji. Muna da magunguna da dama, cututtuka da dama. Idan kuna fama da ‘yan uwa, ku tuntuɓe mu. Muna cikin garin Gombe, sannan muna cikin garin Birnin Kebbi, muna kuma cikin garin Minna, muna kuma nan cikin garin Jigawa, muna kuma ƙasar Kameru, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Sannan kuma muna da magunguna da dama, magunguna kowane iri, kowane irin jinya ne. Kai dai kar ka yi ƙasa a gwiwa, kar ka ce ka yi, ka yi, ka gaji, ba a gajiya da taimako. Ka sa a ranka ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ina masu fama da ɓangaren shaye-shaye ko kuma ɗauke-ɗauke, ina masu fama da ɓangaren aure, za ka ga mace za ta zo a shirya da namiji, sai an yi, an yi, an yi kamar za a yi da gaske, sai ga namiji ya tafi, sai kuma can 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 daga baya sai gani wani ya ƙara zuwa. Wannan ɓangaren jinnu ne, irin su ashimul jinni, su jinnu yara suna kawo wannan miskilan. To kaga wannan cututtukan da dama, wannan miskilan da yake kawo, insha Allah muna iya taimakawa kowane iri ne. Ina masu fama da ɓangaren sihiri, za ka gani kasuwancinsu baya tafiya akan yadda ya kamata. Ina masu fama da ɓangaren ulcer ko sikila ko kuma farfaɗiya, kasuwa ko kuma daji ko kuma gidan biki. Cututtuka da dama ƴan uwa. Ina masu fama da ɓangaren ƙarfin maza, ina masu fama da ɓangaren sanyin mara, sanyin ƙashi, ina masu fama da ɓangaren haihuwa. Cututtuka da dama ƴan uwa, idan kuna da matsala, kuna da larura, ku yi yaƙini, ku yarda da ba mai yaye cuta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Magungunan mu ba su da illa, ba su da matsala, domin an bincika kuma an ba mu receipt. Wannan magani muna iya ba da shi ko a ina a faɗin duniya. Muna kuma cikin ƙasar Cameroon, Marwa, Garwa, Ngaoundéré. Muna kuma cikin birnin Najeriya nan Gombe, Barunde, za a same ni insha Allah. Sannan kuma za mu fara aiki cikin garin Birnin Kebbi 15 ga wannan watan. Ni da kaina zan yi sati 2 ina aiki a cikin garin Birnin Kebbi. Idan na kammala da Birnin Kebbi, sannan kuma zan tafi garin Minna. Nan kuma cikin garin Minna, nan ma Basso Flyover za a same mu insha Allah da yardan Ubangiji. Kowane irin cuta, kowane irin jinya, ka yi yaƙini ba mai yayewa sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Idan kuna neman ƙarin bayani ko kuma shawara, akwai lambobin wayar mu za ku suna wucewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka riƙe maza da mata, zaki maka da bauna, taki gata ga gona, mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo, mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba, dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba, zakin maza tsayayye
Kai, alhuda huda. Sarkin karatu kenan.
Allah taimake ka.
Nan na yi baƙe fanna jinka kana ta karatu. Raina daɗi nake ji wallahi.
Allah taimake ka. Tun yaushe kake tsaya nan?
Kai rashin karatu masifa ne.
Tun yaushe kake tsaya nan?
Nan na ina ci yan mintuna tsaye.
Allah taimake ka.
In ka ɗauka ni ma sai in ɗau lilo.
Allah shi taimake ka.
Kana karatu in na ga kai lau, ni ma sai in yi lau.
To.
Kai kana in ka ɗiba ni ma sai in ɗebi gangara.
Abin da aka saba ne, ya ake ciki ne?
Kai, kai da Allah kiyaye. Yanzu nan fa yarinyar nan ta bar gidana. Ta zo gidana muna zaune, ta yi min uwar watsi, ta yi tsiwa, ta yi wulaƙanci. Domin abin da na karanta, abin da na gane, iyayen ne suka matsa mata akan cewar na gaggauta na fito a auren nan. Shi yasa tun da iyayen sun matsa mata, kaga gidana za ta rubu.
Ka ji batu.
Shine kurin.
Ba kuɗi kenan. Kuɗi mai kecere ni.
In ji kuɗi.
Don haka shi isa ai ba daga gare ta ba ne, mahaifin ne yake tunzura ta saboda kar ka kubce a samu ayi abun a wuce gurin.
Ƙwarai kuwa. Naira kenan masu gidan rana. Ka san ita naira wacce ba a tsintuwar ki a yaga ko da mahaukaci ya ɗauka.
A ba.
Naira yanzu nan sai ta sa bebe yi baki.
Ai, ko makaho ka shafa. Ko makaho ya shafa ya san ya shafa.
Yana shafawa sai tsallaka rijiya ya yi idanu.
Allah ya taimake ka.
Amin. Yanzu abin da za mu yi, mu gaggauta mu tafi. Ko kuma mu samu kaɗan sake karanto ma karatu.
Allahu akbar.
Daɗi nake ji, ina son karatu.
Ai Business mathematics ne wannan.
Eh, ɓangaren harkar noma kenan.
A ina wannan lissafi ne. Don haka nake so in an yi auren in samu in maimai in baka wa'yansu shafi in koya maka.
Yawwa. Shi ne kurin. Ni ma in riƙe in rinka tafiya ta gaban 'yan mata.
Dan ko da mun je birni.
Yakwa. Ba za a lance min ba.
Ka san Sosai.
Ka ban wanda zan karanta saboda tsallaka hanya ko da mun je birni.
Allah ya taimake ka.
Ai za ka burge ni.
Ina bayan ka.
Zama na da kai fa alkhairi ne. Kai ma zama ni da kai da alkhairi ne.
Allah ya taimake ka.
Yanzu mu gaggauta.
To Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Da bauna taki gata ga gona, mai unguwar gari na, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo, mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu ɗan gado ba faɗan haye ba, dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya hau kujerar ba ma ki walwala ba, zakin maza tsayayye ne ba matsoraci ba. Yawa mai unguwa ko mu gaida mai unguwa. Mai unguwa, alakare mai unguwa. Mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa, mai unguwa, da yayi mai unguwa karkarar mu aji daɗi. Da yayi mai unguwa taku mu yo da faɗi. Da yayi mai unguwa ba mai yin manna kauɗi, mu za mu yo nishaɗi. Mai unguwa.
Baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Yauwa. Allah baka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau, darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa.
Ka gane fuskan nan?
Ina gane mana, sai aka yi yaya?
Ai na gaya maka, na gaya maka matsayina a garin nan, ni ba na cin bashin fansa.
Kamar ya baki cin bashin fansa, rama zaki ko mene? Da kika je kika ebo wannan, me za su iya mun?
Kai, me kuke jira? Ku far masa mana.
Kai, tsaya. Wai ina ka je, ina aka san ka? Mara kunyan gida. Yaro baya ware. Wallahi Allah. Kai wannan wai ina ma zuwa dauji, kai da muke zuwa dauji kana ina? Kana nan kana rashin kunya, kana kama kajin mutane, ƙaryanka ne mara kunya. Yanzu na wallahi yanzu ka faɗi a nan.
Kai
Na fasa tumbin kandinka in kai sakaci yanzu nan.
Ƙarya kake, bari in gaya maka, kakka gan mu mun yi fakare a wannan ƙauyen ka ɗauka wai abin nan ma wani muka ƙaddamawa muka shigo nan. Da kika ebo su kin ɗauka ni irin wannan saɓalɓoto ɓuyan.
Kai da Allah dakata malam. Ni kake gaya ma wannan
Ƙwarai ma ku, ai ɗan iska na. Dan bara uba, ƙarya ne, zuru ba ta ci zuru ba. Ya aka yi ne, ƙarya ne dan bara uba. Bara uba, ƙarya ne wallahi.
To, ba komai, ai in kin gana shigo ina dariya, kawai ki bani, ni na san me na dunkulo. Wallahi kuwa.
Me kuma ya faru?
Ai ke dai ga wa'annan kawai ki sha budurin gaban ki kawai.
Kuma?
Ki sha shagare wa duk kawai yau ki sha shagali.
Daga ina kuma?
Daga inda suka saba fitowa. Ta nemo. Kwarai. Ai karki damu. Wannan da kike gani, ita wannan yarinya tana so ne kawai ta ɓata mana rai, ta yi mana sake geduwa. Duk inda take tunani za ta samu wani rahama ko wani jin daɗi, ba za ta kai ta nima ba. Mai jiran gado wai a haka ma bai hau kujerar ba kenan. Da ya hau saman kujerar sarautar nan, Allah kaɗai sai irin daɗin da za mu ji.
Wannan gaskiya ne mai gida, ni ma na shaida. Ni ma na shaida mai gida.
Saboda haka aikin ki ne yanzu ki tsaya ki natsu ki fahimtar da yarinyar nan ta gane ina muke, ina muka dosa.
Ah, kaman da ƙasa.
Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan kaman da
Dan kin aure ko wanda ya girma mahaifinki ko sa'an mahaifinki, ai ba wani abu ne. Ba nan take ba. Sai dai mi fatan kawai ke dai yanzu ya rage naki, ki shiga ki san yadda zaki ki fahimtar da yarinyar nan. Eh, ki fahimtar da ita ta fahimci abin da ake nufi.
Ai malam ko?
Eh.
Ai ni kam ba zan yadda a ce bata aure shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Zan yi bakin iyaye na.
Yawwa, ni abin da nake so.
Iyaye na in shawo kanta.
Abin da nake so.
Kaman da ƙasa.
Abin da nake so. Abin da nake so.
An gama.
Yawwa.
Muna ji muna gani muna lasawa.
A'a. Shi aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. Haka yake mai gida.
Har da sa'an babanka sai kai. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kin ga ta wuce irin ta ɓace. Irin sannu baba sannu mama ma duk kin wannan kin aje. Yanzu ya rage naki. Eh, ki shiga ki ji me ke damunta. Eh, ni zan fita. Eh, bari mu fita.
Kamfa Modern English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfa Modern English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi 090777430 03. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.
Mai unguwa ka rige maza da mata. Yauwa. Alabaka mai unguwa ka riƙe maza da mata. Zaki maka da bauna, taki gata ga gona. Mai unguwar garina, Allah ya baka gwarzo. Namiji zai jura kai da kawo, ci gaban mu za ya jawo. Mai unguwa da ya hau darajar mu za ta dawo. Mai unguwa, mai unguwa, mai unguwa, alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa alabaka mai unguwa. Mai unguwa fatanmu mai unguwa. Mai unguwar mu dan gado ba faɗan haye ba. Dukar karar mu an san asalinsa ba zuwo ba. Idan ya